أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه وما توفيقي إلا بالله. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a shirinmu na fassara mafarki. A yau muna ɗauke da wani fassarar mafarki takaitacce, amma kuma mai ɗumbin daraja, mai ɗumbin alkhairi. Da tabbata wanda duk suka yi wannan mafarki za su so jin wato ma'ana wannan mafarki, duk da ko ka san ma'anar shi ko baka san shi ba, galibi wannan mafarki in ka yi shi zaka je ka cikin murna da farin ciki. Kuma wanda ba su yi ba, kowanne yana fatan ya yi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana dace da yin irin wannan mafarki mai ta yinsa, mafarkin Sayyida Fadima Az-Zahra, yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ita kuma alaihi salam. To a taƙaice mafarkinta dai, ko mutum bai san fassarar mafarki ba, ya sani ita tsokar Annabi ce sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa a hadisi, ya ce Fadima tsoka ce daga gare ni. Da haka kaga ganin ta ganin tsokar mahaifinta ne, da haka ganin ta alkhairi ne, albarkat. Ga abin da Ibn Sirin ne faɗa, ya ce mafarkin na Fadima alaihi salam yana nuni a bisa wato fata kyakkyawa, wato mutum yana yayi fata kyakkyawa, kada ya damu ko menene yake cikinsa na al'amura, to yayi kyakkyawan fata, yana nan cikin alkhairi. Sannan samun alkhairi ne, sannan samun albarka ne a cikin rayuwa. Kuma Allah zai wa wannan wanda ya mafarki da na Fadima alaihi salam, Allah zai wa wannan mutumi baiwa da samun arziki yalwatacce babba. Arziki yalwatacce babba. Saboda haka sannan wanda duk ya ga Sayyida Fadima alaihi salam, in dai kana cikin damuwa a lokacin da Allah ya maka tagomashi da wannan mafarki, kana cikin damuwa ko kana cikin tsanani, to wannan bushara ce ake maka. Dama shi mafarki, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat. Mubashirat, ba abin da yawan ji daga annabta sai mubashirat. Suka ce wa mal mubashirat, me mubashirat ya Rasulullah alaihi salatu wassalam? Ta ar-ru'ya salihah, mafarki managarciya ka gani ko a ganan maka. Da haka mafarkin na Fadima alaihi salam, idan ka ganta lokacin da kake cikin damuwa da ɓacin rai da tsanani da kunci, to bishara ce ake ma, ana ka kwantar da hankalinka, ka yi haƙuri kaɗan, Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsamar da kai daga wannan damuwoyi da baƙan ciki da matsaloli, kuma halinka zai canja daga wannan mummunan yanayi da kake ciki zuwa yanayi wanda yake mafifici, wanda yake cike da farin ciki, cike da murna, cike da alkhairi, cike da arziki, kai har da ma zurriya wadda take managarciya. Wannan duka kunshe a cikin mafarkin shugabarmu na Fadima alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu da wannan mafarki mai alkhairi, albarkan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Ma salam.